Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Macen da ke so ta mallaki mijinta, mijinta yana neman mata ne, ko mijinki baya baki lokaci ko makamancin hakan. Da dai halin da kike a cikin gidanki, in dai har akwai aure tsakaninki da mijinki, to kina so ki daidaita shi ya kasance yana jin magananki, kuma duk umarnin da kika shata mishi, duk abin da kika hore shi da shi, duk abin da kika umarce shi da shi, ya kasance yana yi miki wannan abin ko menene kuwa. To ga hanya mai sauƙi da zaki bi ki mallaki mai gidanki ya dawo a tafin hannunki, ki sarrafa shi yadda kike so, ki bashi umarni, ki bashi oda ya bi. Eh, wannan mallaka ce mai ban mamaki, amma wa mace kawai. Mace za ta iya yi wa mai gidanta, mace wadda za ta yi wa mai gidanta wannan ta mallake shi. Idan mace ta wa mai gidanta wannan, za ta sarrafa shi fiye da yadda duk mai tunani zai yi tunani a rayuwar shi. Da farko abin da ake buƙata da ke shine ki fara tabbata cewa a wannan aikin lokacin da zaki yi shi, kin tsaftace niyyanki, zaki yi da niyyanki dawo da mijinki zuwa gare ki, kuma ke kaɗai kike gurin shi, ba ki da kishiya. Eh, ki tabbata cewa ke kaɗai kike gare shi, ba ki da kishiya. Idan har ya kasance ku biyu ne a gurin shi ko ku uku ne, to wannan sirrin bai kamace ki ba, kada ki aikata. Insha Allahu naku zai zo a karatu na gaba. Amma yanzu wacce take ita kaɗai a gurin mijinta, amma kuma mijinta ya kasance yana neman mata a waje, ko yana tafiya yana barinta, bai dawowa gurin da kike, irin ya musamman ma a ce in ya tafi yana ɗaukar long time bai dawo ba, ko kuma ko da yaushe shi harkar gaban shi kawai yake yi, baya ta taki, uzurukan shi da sha'anonin shi kawai yake yi, ke ya fita batunki. To shi ne za ki aikata mishi wannan sirrin. Ki tabbata ke kaɗai ce gare shi, ba ku biyu ba ne. Yadda za ki yi shi ne, za ki fara sa a nemo miki madubi, sai a rubuta miki wannan sirrin gashi kamar da kika gani a jikin madubin. Duk inda aka buɗe nan za a sa sunan shi. Idan aka sa sunan shi, sai ki wanke rubutun da ruwan Zamzam. Rubutun ki wanke shi ruwan Zamzam, sai ruwan rubutun ya kasance kaɗan ba da yawa ba. Yawwa, ruwan rubutun ya kasance kaɗan ne ba da yawa ba. Sai ki nemo ganyen da ake cewa kafu boka, wasu kuma suna cewa kafu malam. Duk wanda sunan da kika san shi da shi, to shi za ki je ki nemo. In kika nemo shi, sai ki zo, sai ki ɗan daka shi kaɗan, sai ki sa shi a cikin rubutun, ki bar shi ya kwana, ya shanye wannan ruwan rubutun. In ya shanye, to sai ki nemo ƙwai na kazan Hausa. Ranar Lahadi kenan za ki siyo ƙwan. Kuma ranar Lahadi za ki nemo wannan ganyen, kuma ranar Lahadi za ki wannan rubutun. Sai ki haɗa, sai ki fasa ƙwan a cikin wannan abun. Idan ya shanye rubutun, sai ki matsattsaka shi, sai ki bar shi ya sha iska. In ya sha iska, to sai ki ɗauko kuma turaren Binta Suda mai kyau, sai ki ɗiga. To sai ki dinga turara farjinki da shi, kina turara farjinki da shi, kina turara farjinki da shi kullum da daddare. Sai ki san in kika samu kika turara farjinki da shi na kwana 3, to sai ki yanda za ki bashi dama, ki nuna mishi ya amfani da ke. In dai har Allah ya baki sa'a da iko ya amfani da ke, ke idan ma kika fara wannan hayaƙin, shi da kanshi zai ji sha'awanki, yana so ya amfani da ke. Eh, amma ki tabbata duk sanda zaki hayaƙin baya nan. To daga lokacin da kika fara ki gina yawan son kasancewa yana matsa kusa da jikinki. To da zarar kika ga ya amfani da ke sau ɗaya, to shi kenan kin samu kanshi. Amma ki tabbata kin kwana 3 ko sama da hakan ba tare da ya amfani da ke ba in kika fara hayaƙin. To wallahi tallahi in kika yau in ya amfani da ke, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana neman mata ne a waje, to shi kenan ya gama neman wata ƴa mace, ke kaɗai ce mace a gurin shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har kuma ba ke kaɗai ba ce, kin tabbata ba ke kaɗai ba ce, ƴar uwa, kada ki yi wannan, saboda cuta babu daɗi, zalunci babu daɗi. Ke ma za ta iya yiwuwa a yi miki wanda ya fi wannan, a raba ki da shi, ba za ki ji daɗi ba. Amma idan kuna da yawa, zan miki yadda za ki samu, zan tura muku da karatu na gaba yadda za ki samu kanshi ki mallake shi kuma ba tare da ya shiga haƙƙin ƴan uwan zamanki ba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yanda ko da an yi miki wani sihiri tsakanin ku, in kika yi wannan ɗin zai karye. A saurare ni a karatu na gaba, insha Allah zan fito da shi. Izinin shi, ki tura mutum bakwai, ki kuma da salatu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ayi muna like.